Dole ne mu ba tauhidi kariya. Ƴan uwa musulmi, Allah mai girma da kuka ya girmama al'amarin tauhidi. Domin ya sa tauhidi shine addinin al'ummar mutane da aljannu gaba ɗaya. Allah ya ce addinin ku addini guda ne, shine tauhidi. Akan tauhidi ne Allah ya halitta. Kuma Allah ya shaida da mu girman tauhidi, mun kuma shaidi girman shi, mun yi ma Allah alƙawarin za mu huta mishi akan tauhidi. Annabi ya ce Allah ya halicci bayi dukkanin su akan tauhidi. Da'awar annaba dukkanin ta akan tauhidi ta ginu, akan shi ta fara kan ta kare. Manzo Allah da Allah ya aiko shi da tauhidi ya fara, da tauhidi ya kare. Ya kira mutanen Makka zuwa ga tauhidi. Da ya zo zai rasu, kalmar tauhidi ya dora furtawa, yana cewa la ilaha illallah, mutuwa tana da zafi. La ilaha illallah, mutuwa tana da zafi. Haka annabi dinga faɗa. Ya fara tauhidi, ya zo da tauhidi. Annabawa, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammadu, dukkan su tauhidi suka fara da shi suka kare. Haka sauran annabawa da manzanni, kamar da Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani manzo ba gabaninka, face mun umarce shi da ya kira mutane zuwa ga tauhidi. Tauhidi shine farkon wajibi, shine kuma ƙarshen wajibi. Da haka sahabbai suka dora kan tauhidi, suka yi kira zuwa ga tauhidi, suka karanta da tauhidi. Wanda suka biyo bayan su, tabi'ai, tabi'ai, tabi'ina, haka suka ci gaba da kira zuwa ga tauhidi. Suka ta wallafa littattafai akan tauhidi. Kama abu bakin ciki yan uwa, abun bakin ciki yan uwa, yau malaman da suke da'awa ta sunna, malaman da suke jingina kansu da sunna, sai ga an karanta magana kan tauhidi. In ka je masallatai, darussan da mafi yawan malamai suke yi babu littafin tauhidi a ciki. In kana kallon talabijin, sai ga darussan ba da tauhidi ba ne. Masu rubutu a jarida ba magana tauhidi suke yi ba. In ka dubi satellite, abubuwan da ake yaɗawa a ko'ina a duniya na darussa da karantawa da ilmantarwa, sai ga masu wa'annan darussa, masu wa'annan shirye-shiryen ba magana tauhidi suke yi ba. Galibin ma malamai wani shi abu da yake buƙata ya zama social malami, ko bi da ruwanka. Galibin malamai su ba su bata mutane rai. Sai kana magana kan tauhidi, kana karanta da tauhidi, kana faɗa shirka, kana tsoratar da mutane yin shirka, kana faɗa abubuwan da suke cewa shirka ne, wannan shirka ne, wannan shirka ne, sai su shika su kyabace ka, su dare maka, su watsi maka. Sai na roka da mutane? Me ya dame ka da mutane? Mutane dai na Allah ne. Zukatan mutane hannun Allah suke. Sai dan me zaka damu da al'amarin mutane? Kai dai tsori akan kira zuwa ga tauhidi. Kwaɗaitar da mutane tauhidi. Sanya musu littattafan tauhidi. Kira su zuwa ga tauhidi. Ko sun wace, kai baka da matsala. Jama'a ta ga ki ayi kansa alƙiyama, akwai annabin da shekarun da yayi cikin al'umma ce suna da yawa yana da'awa. Amma duk cikin al'umma gaba ɗaya ba wanda ya bi sai mutum 10. Mutum 10 kacal suka bi shi. Kuma ka'ida ta Ubangiji, duk wani annabi zai tashi gobe kiyama da waɗanda suka bi shi. Wanda ba su bi shi ba, ba zai tashi da su ba. To wani annabi zai tashi da mutum 10 kacal, su kaɗai suka bi shi. Wani annabi manzo Allah ya mutum uku zai zo da su. Wani annabi mutum biyu, wani annabi mutum guda, wani annabi ma ba kowa tare da shi. To matsalar masu da'awa a yau, musamman dangi mu Ahlus sunna, shine tunanin in muka yawaita magana kan tauhidi za a ce mu cika zafi, mu ɗan zafi ne, mun cika kai, mun cika wa, mun cika kaza, kowa ba daidai yake ba, mu ɗaya ne daidai. Shi wani malami ya kamata ya zama social malami kawai, ya dinga magana kan matsalolin aure, matsalolin saki, matsalolin zamantakewa, matsalolin matasa, matsalolin kasuwanci, matsalolin kaza da kaza, matsalolin da mutane ba za su saba mashi ba. Kowa zai so shi, kowa zai bi shi, kowa zai ce malam ne. To wallahi wannan mai wannan ra'ayi ya cuci kansa, ya cuci addinin Allah, ya cuci musulmi. Ba hana magana kan zamantakewa ba, ba hana magana kan matsalar aure da saki, matsalar matasa taɓarɓarewar su, matsalar taɓarɓarewar ma'aikata, taɓarɓarewar maƙotaka, taɓarɓarewar wace ce wane ne, ba hana yi magana kan su ba. Amma a sani tushe asali shine tauhidi. A san ka, a san aqidarka, A san ka, a san da'awarka, amma ka raba kafa wai na suka kana tare da su, wai suka kana tare da su, wannan ba addinin Allah ba ne. Wannan munafunci ne da Allah ya zargi ma'abutan shi. Saka ƴan uwa musulmi, dole mu ba tauhidi kariya ta hanyoyin sanin tauhidin. Kar ka yadda ya zama babu littafi guda da ka karanta na tauhidi. Wallahi ka mutu zaka mutu da banza. Yi ƙoƙari ka karanta littafin tauhidi daga farkon shi har ƙarshen shi, musamman littafin tauhidi na Muhammad ibn Abdul Wahhab, irin su usulul salasa, kitabut tauhid, kashfu shubuhat, masail al-arba'a, sittu masail da sauransu. Littafan dai Muhammad ibn Abdul Wahhab da ake zuwa su daga Saudiya, kyauta ma ake raba su. Sannan mu a nan kasuwa kyauta ɗaya ba za a baka ba, ƴan kuɗin su kaɗan ne, ka sai ka karanta. Malamanmu na sunna sun karanta da wannan littafan. In ba ka karanta da waƙa zuwa ka loda a waya ka diga saurare kana jin me ake faɗa, kan ka san tauhidi, ka san haƙƙin Allah a kanka. Malamai kuma wajibi ne ku ci gaba da kira zuwa ga tauhidi, domin raunin da muka yi, idan ka duba canza shekaru 20 30 da suka wuce da Ahlus sunna a Najeriya suna ta magana kan tauhidi, sai kan nemi yan bid'a ka rasa su. Taron maulidi ma ya karanta, darussan yan bid'a suka karanta, ka nemi dan bid'a ba ka gani. Amma da lokacin da aka dawo aka yi rauni, sai yan bid'a suka yi ƙarfi. Yanzu ana maulidin ƙasa, maulidin ƙasa da ƙasa, zikirin ƙasa, zikirin ƙasa da ƙasa, har ƙungiya kai ta zakirai ga sunan ko'ina. Maganar bid'a, shirka, kar ma kai magana, kar kai bincike. Maganganun mutane yau ga sunan maganganu ne suna fada cikin shirka, ayyukan su shirka, aqidun su shirka, saboda ahli suna sun yi rauni. Dama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wanda ke ɗauke da hasken annabta in yayi rauni, sai dan bid'a da ke ɗauke da bid'a sai ya kare. To ku duba ku gani yau ya muke. Haka ahli sunna kalubalen ku, ku mutu da tauhidi, ku san shi, ku yi kira zuwa gare shi, ku ba shi kariya, ku gane shi da kyau, ku yi kishin shi, ku yawaita magana akan shi. Domin wallahi babu hanyar tsira sai tauhidi. Fa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.